Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Zazzafan raddi tare da bayyana jahilci da ƙarya da ha'incin da wasu matasan malaman Izala suke yi wa manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya, kuma wai da sunan a haka su ahlus sunna ne. Insha Allahu a yanzu za mu kawo muku yacca ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, ya wato Sheikh Gwani Abubakar, Sheikh Dr. Shatima Almiskin, ya fito ya tona asiri tare da bayyana wa duniya irin ƙarya da ƙage da ha'inci da wani yaro matashin malamin Wahabiyya Izala wanda ake kiransa da suna Al'ilmu Zinatul Fata, abokinsa Alkanawi da su Kakisu, ya fito ya yi wa manyan malaman ɗariƙar Tijjaniya, kuma a haka da sunan sunna. Shin irin wannan ita ce irin sunnar da suke yaɗawa ko yaya? A ina sunna ta ce ka fito ka yi mutum ƙage da ƙarya da munafunci da yaudara, ka yaudari al'ummar musulmai, ka yi wa mutum ƙarya don ka ɓata shi? Amma in Allah ya yarda a kasance tare da mu yanzu don jin wannan raddi wanda Sheikh Gwani Abubakar ya yi ga shi wannan Talba Al'ilmu Zinatul Fata da ake kiran da suna Ahmad Talba.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu sauraron mu da kuma kallon mu a daidai wannan lokaci, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu fursa, ya ba mu dama a daidai wannan lokaci, insha Allah za mu yi raddi ga waɗansu maganganu na shubuhohi da kuma na jahilci wanda wannan yaro Ahmad Talba ɗan Maiduguri da yake ta yinsa, musamman ma da ya je garin Ghana, ina ga yana faɗin duk abin da ya zo a kansa da ra'ayinsa da son zuciyarsa da kuma ƙarairaye da yake jingina wa malamai da sunan shi yana da'awa ko kuma yana yin fatawa. To gaskiya wannan amana ta ilimi kwata-kwata ba sa tare da wayannan, kai ba ma ilimi ba, ilimin ma ba su da shi, ballantana suna da wannan ahaliya ta wannan faɗan ilimi, ballantana a zo har ɓangaren ta amana. Idan an ce amana ilmiya, wanda yake da ilimi shi yake kiyaye wannan amana ta ilmiya. To wanda shi ma ba shi da wannan ilimin, kawai dai an ɗaura shi a fagen da ba nashi ba, an ɗaura shi ko kuma an ajiye shi ne akan mimbarin da ba shi ne nashi ba, wanda ya dace da shi ba. Domin da na lura a duniya, na ga cewar yawanci mutane a jahilai suka fi yawa. Ko yau ban sani ba, ko yau wanda shi bai san komai ba, jahili ƙanƙan, in ya fito ya yi wani fatawa ko kuma ya yi wani magana na addini, za ka samu mabiya, za ka samu wanda zai bi shi. Saboda me yasa? Saboda jahilai sun fi yawa a cikin duniya. Yawanci mutane jahilai ne yawanci a cikin duniya. Awam su suka fi yawa. Inda za ka san awam su suka fi yawa, yanzu fi sabilillahi su Dr. Jakin nan, akwai wanda sun yarda da su, suna bin su, suna cewa su malamai ne. Irin su wani da na ganin su, wani malamin su Abdullahi, ko kuma me ake cewa, Malam Adam, ko me ake cewa, na Kano, wanda yake yin hutuba, hutuban da ko jaririn yaro, ko da yana cikin sakandire, kai ba ma sakandire ba, sakandire ai malami ne, yana cikin nursery, ba zai yi wannan larabcin ba. Amma wai su wa'annan su ne fa malaman su, amma suna yin fatawa, suna irin wa'annan larabcin.
A mimbarin kuma, a mimbari ne na sallan Juma'a. A mimbarin sallan Juma'a suna tsaye suna wannan iri-irin wa'innan larabcin da irin koda fufailat ko ma ko in ce koda irin talib abin nan a jarirai na ilimi, wallahi ba za su yi wannan irin wayannan hutuban ba. Ko da jariri na ilimi a cikin saka abin nan nursery, zan ce ba ma primary ba, nursery, wallahi ba zai karanta wayannan larabcin ba. Amma su wayannan malaman su ne, amma suna yin wayannan larabcin kuma a rubuce za su ɗauka. Takarda ne a rubuce, gashi nan irin wannan takardan a rubuce za su ɗauka su karanta kuma da wasali. Amma larabcin kwata-kwata ba ma hanyar da za ta fassaru wannan larabcin. Ba ma za a ce wai yana da jumla ce mufida ko kuma jumla ce gairu mufida da sauransu ba. A wannan jumlan ma wrong ne, wrong kwata-kwata ma, babu wani ka'ida na larabci, ka'ida na arabiya, ka'ida na nahawiyya, babu. To wa'annan su ne suke ƙaryata malamai. Dan Allah, wa'annan fa su ne suke ƙaryata hujjoji, huffaz, malamai musulunci wanda an yi ittifaki duk a zamanin su babu wani wanda ya isa ya ce malami a gaban su. Duk kowa sun sallama su, sun sallama musu. Gabas da yamma, kudu da arewa, babu wani wanda yake kamance su a cikin wannan zamanin, a cikin wannan zamanin, musamman ma wanda shine zaka ce zamaninsa bai wuce, ko kuma zamaninsa da ya wuce bai kai wa'insu shekaru aro aro ba, irin Maulana Sahibul Faida, Shehul Islam Maulana Sheikh Ibrahim Inyas Alkaulahi. Lokacin da yayi zuhuri, ba a samu wani malami da ya isa ya tsaya a gabansa ba. Ka je ka karanta littattafansa, ka je ka karanta tafsiransa, za ka san shin wannan malami ne ko kuma wanda kawai yayi da'awa da malanta ne. Diwani kawai ɗin nan ma, diwanin nan ya isa hujja ga duk wani ɗalibi na ilimi a duniya, duk wani ɗalibi na ilimi na Arabiya. In ya ɗauki ya karanta wannan diwani na Maulana Shehul Islam Shehu Ibrahim Nyass, ya karanta shi, ya yi adalci akan cewa wannan malami ne na Arabiya, ya san logon ta Arabiya ta komai, ya ishe shi. In mun soko, akwai khalifofinsu, akwai jagororinsu daga cikin almajiransu da kuma yaransu. Kowane gari za ka samu jagora daga cikin ɗariƙa, musamman ma a cikin faila na Maulana Shehul Islam a Sheikh Ibrahim Nyass. Za ka samu babu wani wanda ya isa ya zo kusa da shi a fannin ilimi, babu. Kowa misali wanda yake garin Kano ya sani, a lokacin da malaman Kano suke raye, malaman faiba, malaman ɗariƙa suke raye, babu wani ɗan iskan da zai iso kusa da su ya ce shi malami ne. In ka zo Bauchi, in ka zo duk garuruwan da ka sani, za ka samu khalifan Shehu Islam. Kuma a zamanin babu wanda ya isa ya zama ya so ma zama a tare da shi a ta ɓangaren ilimi. Idan ka zo Maiduguri, za ka samu Maulana Sheikh Abubakar Miskin Muhammad Faida. Lokacin da Maulana Sheikh Abubakar Miskin da yake suke raye a cikin garin Maiduguri, kowa ya sani wanda yake Maiduguri, ya je ya karanta littattafansa, su je su karanta, su je su yi ibtila'i, su san cewa su wane ne wa'annan malaman ne, su wane ne. Yanzu zan ba ku misali ɗaya. Wannan littafin Maulana Sheikh Abubakar Miskin Muhammad Faida, Jami'ul Amsal wal Hikam. Wannan littafin, wallahi in ɗan izala ya karanta mun safha ɗaya daidai, ba ma fassara ba, a kawai zai karanta mun, ko da yake yanzu an yi wasali, in ba an yi wasali ba, wallahi safha ɗaya ba zai karanta shi ba. Tsantsan larabci da kuma nahawi da kuma ƙa'idodi na arabiya ya ishe su. Amma fassaran, wallahi ko da an yi wasalin, wallahi ban ga ɗan izalan da zai iya fassara wannan littafi ba, ban gan shi ba. In yana nan ya zo ya karanta mun, ya fassara mun ya ji. Amma su wa'annan fa wai ake ce ana yi musu i'tirabi. Kuma mafi girman malami daga cikin izala waye? Waye ne babban malami a cikin izala? Mu bar wa'anda suka rasu, mu bar wa'anda suka mutu, su ɗin babu, sun tafi. Yanzu muna tambaya, wane ne babban ɗan izala a cikin Najeriya wanda ake cewa wannan shine babban ɗan izala ko kuma cikakken ɗan izala? Shine abin nan Rijiyar Lemu ko kuma waye ne? Wane ne? Ko kuma Dr. Jaki ne? Ko waye ne? Kuma ba ku isa ku ce Dr. Jaki shine babban malamin mu ba. Wane ne? Rijiyar Lemu? Ni dai ban sani ba, waye ne a cikin bayan wayannan wanda kuke takama da cewar shine fa babban malamin ɗan izala da za a dogara da shi, babu Gabas da yamma da kudu da arewa a cikin Najeriya, wanda za a ce wannan shine babu wanda yake sama da shi ɗan Izala malami, Rijiyar Lemu ne ko kuma Isa Ali Pantami ne? Shi ma ba za ku ce shine babban ɗan malami ɗan Izala ba. To waye ne, wane ne? Dan Allah a gaya mana shi. Idan an dawo da shi, mu za mu ba ku daga cikin ƙanƙanin ɗalibin daga cikin ɗarika wanda yake da'awa malami, za mu haɗa ku da shi, mu san larabcinsu kawai za mu tattauna, za mu bambanta tsakanin larabcin wannan muftin ku ɗan Izala wanda ba shi da shi, ba shi da kamancinsa, ba shi ba wanda yake kama da shi duk Najeriya. Za mu haɗa da shi da ɗalibi, ƙanƙanin ɗalibi na ɗarika, kawai za su yi magana ne da harshen larabci, ko kuma a ba su note su karanta, ko kuma a ba su takarda a rubuta larabci ko da shaɗari ɗaya ne. Wannan kawai a sa wannan muƙabala na kawai na larabci, saboda na lura cewa dukkansu jahilai ne, dukkansu ba su san ma ina ilimin take ba. To amma wa'annan wai su ne fa suke ƙaryata malamanmu. A bar malamanmu, malaman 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 malamanmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda suka bar mu. Kawai na wannan zamani nake magana. Su wane ne malaman wanda muke takama da su? Ba manya-manyan ba nake magana, a su manya-manyan, saboda su ɗin muntaha ne, intaha ne, babu, sun rufe ƙofa. Kawai muna magana ne wanda suke yin fatawa a cikin wannan zamanin namu, malamanmu da suke fatawa, wai su fa wa'insu wa'innan wai suke yin itirari. Abin tausayi, abin mamaki. Yau idan Maulana Sheikh Dr. Ali Shatima Hujjatul Islam in yayi magana fa, wani ɗalibi a bai taɓa jin abin da ya karanta shi ba fa, bai taɓa jin abin da ya faɗa fa, sai ya sa a cikin Google ko kuma ya sace, ya samu wani abu na magana ya ce zai mishi raddi. Ko kuma ka samu irin su Prof Ibrahim Makari da yake yin kwafsi na larabci, kowa ya gani, yana fitar da shi, yana nuna wa mutane na duniya da cewar gafa wannan, ga ku ji larabcin shi dan Allah, ku ji larabcin shi dan Allah. Ayan Alkur'ani da aka sani duk duniya da ya sani ma suna ji, kuna ganin su suna bata shi. Inna Allaha Mic namu ɗin ba sani ba, mun fara karatu da shi. Na san cewa idan ba mu sa mic ɗin ba, muryan ba zai fito da shi yadda muke so ba, amma insha Allah za mu sake yin zama. Yan uwa, ai mana afuwa, mic namu ɗin ne babu caji. Ba mu sani ba, mu da muka ce akwai caji, ashe ba caji. Insha Allah za mu sake yin zama ko da bayan sallar la'asar, mu ƙarasa maganar da muke yi, saboda kowa ya ji. In babu mic ɗin, muryar namu ɗin ba zai fito yadda ake so ba, amma insha Allah za mu sake yin zama, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Akwai karatun da na yi niyya ma har yanzu ban fara ma shi ba. Karatun da na yi niyya da na zauna har yanzu ban fara shi ba, kawai muƙaddima ne nake yi. Amma insha Allah zan sake yin zaman bayan na yi caji na wannan mic da za mu yi karatun. Za mu ci gaba da karatunmu, kuma za mu fito da su, mu bayyana su, mu bayyana jahilcinsu ƙarara, mu bayyana tsaraicinsu, mu bayyana su ba komai ba ne, ko a ƙarƙashin ƙafafuwanmu, ba ma malamanmu ba, mu ɗalibansu ma ba su isa wa'annan su zauna a ƙarƙashin tafin kafanmu ba su yi magana a cikin ilimi. Wallahi ba su isa ba.
Ba su isa su zauna a ƙarƙashin tafin kafanmu. Kaga kafan nan babu wani abu wanda yake kaskanci a cikin jikin mutum, wanda yake ƙasa da mutum. To wallahi ba su isa su zauna a ƙarƙashin tafin kafanmu ba su yi magana a cikin ilimi. Wallahi ba su isa ba. To su wa'annan suna so su raina wa malaman mu hankali. To mu za mu nuna kaskancin su. In sun isa su fito mu zauna da su. In sun isa su zo mu yi muƙabala da su, mu zauna mu yi magana a cikin ilimi, mu yi magana a cikin adalci. Amma idan ba haka ba, su rufe mana baki. Kada su yi yadda su sa mana magana a cikin, su sa mana baki a cikin ilimi, saboda su ba ahalinsa ba, su ba mutanensa ba, su jahilai ne na ƙarshe. Don haka Allah ya datar da mu. Insha Allah za mu so mu sake yin zaman, mu ci gaba da sauran bayanan. Albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alaikum.
Shehu Gwani Abubakar Almiskin kenan a yayin da ya fito ya bayyana ƙarya da ƙage da cin amanar ilimi da wani yaro Almizinatul Fata abokinsa Alkanawi ya fito ya yi don ya ɓata malaman ɗariƙar Tijjaniya, musamman Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani da suke yin miyagun maganganu a kansu, suke karanto littattafansu su yi musu fassarar gatari don a ɓata su a idon mutane, wanda ba yacce za a yi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zamo a haka. Baka san abu ba ko ka san abu amma ka dinga ƙagar ƙarya kana yi don ka ɓata mutum, ina ba wannan ba zai taɓa zamo sunna ba. Wannan su sunnar su ce dai ta ƙoƙarin ɓata mutane ta hanyar yi musu ƙarya da jahilci. To Allah ya Ubangiji ya kyauta, Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.